Yau ta kasance wata rana mai ɗaukar hankali a siyasar Burtaniya. An amince za a rufe majalisar dokoki tsawon makonni yayin da wa'adin ficewar ƙasar daga ƙungiyar EU ke ƙara matsowa. Bayan zaman da za su yi a farkon watan gobe, majalisar ba za ta sake zama ba har sai ranar 14 ga watan Oktoba, wato makonni 2 kafin wa'adin. Ga dai rahoton Buhari Muhammad Fage.
Haka dai majalisar dokoki za ta kasance a kusan tsawon makonni 5 a cikin Satumba zuwa Oktoba, yayin da wa'adin ficewar ƙasar daga ƙungiyar EU ya karatu. 'Yan majalisa ba za su zauna a zauren majalisar ba, an dakatar da ita. Yau sarauniyar Birtaniya Elizabeth ta amince da shirin Firaminista Boris Johnson na rufe zaman majalisar na yanzu. Firaministan ya ce wannan ba shi da nasaba da ficewar.
Idan ka duba abin da muke yi domin janyo sabon shirin majalisa zuwa baya don daƙile aikata laifuffuka da inganta asibitoci da kuma tabbatar da cewa muna da kuɗin tafiyar da harkokin ilimi da muke buƙata. Sannan akwai ɗimbin lokaci a dukkanin ɓangarorin wannan muhimmin taron koli na ranar 17 ga watan Oktoba. Akwai ɗimbin lokaci a majalisa domin 'yan majalisa su yi muhawara kan ƙungiyar ta EU da batun ficewar Burtaniya daga ƙungiyar.
To amma 'yan majalisa masu son hana ficewar Burtaniya daga ƙungiyar ta EU ba tare da yarjejeniya ba ba su yarda ba, suna masu bayyana shawara a matsayin wani hawan kawara ga tsarin mulki.
Saba tsarin mulki ne, wannan wani ƙoƙari ne da Prime Minister ke yi wanda wasu 'yan tsirarin mutane wakilan jam'iyyar Conservative suka zaɓa ya yi wa majalisa hawan ƙawara, ya hana duk wani yin doka ko kuma muhawara da za ta hana wannan ƙasa barin ƙungiyar ta EU ba tare da yarjejeniya da kuma dukkanin matsalolin da ficewar za ta haddasa ba.
Masu goyon bayan ficewar Burtaniya sun ce 'yan majalisar da ke adawa da ficewar daga ƙungiyar tarayyar Turai ba tare da yarjejeniya ba, su kansu na ƙoƙari ne na saɓawa tsarin mulki ta hanyar shirya karɓe iko da ajandar majalisa. Koma dai menene tasirin hakan akan tsarin mulki, babu shakka kurar 'yan majalisa daga nan har zuwa tsawon wata guda zai haddasa gagarumar takaddamar siyasa.
To za ku iya samun wasu labaran a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Ɗaruruwan motoci ne aka hana shiga Bamako, babban birnin ƙasar Mali, a rana ta huɗu ta wata zanga-zangar da ake yi kan lalacewar hanyoyi a ƙasar. A ranar Litinin Firaministan ƙasar ta Mali Boubou Cissé ya gana da wakilan ƙungiyar da ta shirya ta mai suna Sirako, amma ya kasa shawo kansu su janye daga kan hanyoyin da suka toshe. Ga dai rahoton Ibrahim Mijin Yawa.
Manyan motoci fiye da 1,000 da kuma motocin bas-bas sun yi layi bayan shingayen da aka sanya a wajen babban birnin ƙasar Mali na Bamako. Yawancinsu sun shafe kwanaki 3 ko 4 a nan ɗauke da kayayyakin da suke saurin lalacewa a cikin rana.
Mun kasance a makale tun ranar Juma'a, akwai ababen hawa da fasinjoji, wasu ɗauke da kayayyaki da ba za su iya jurewa rana ba.
Masu zanga-zanga ne suka karkafa shingayen, waɗanda suke buƙatar a inganta titunan ƙasar lalatattu kuma masu haɗari da kuma hanyoyin jiragen ƙasa cikin gaggawa.
Muna cikin wannan rikici ne saboda ba za ka iya jigilar kayayyakinka ba ba tare da titi ba. Sannan idan kana son sai da kayanka sai ka kasance a raye, idan har baka mutu ba akan titi, shi ya sa muka rufe titunan.
Layin ababen hawan dai ya kai tsawon fiye da kilomita 10, kuma ya tare hanyar shiga cikin babban birnin da kuma zuwa Senegal da Mauritania. Gwamnati ta ce inganta halin da hanyoyin ƙasar suke ciki wani abu ne da ta baiwa fifiko, amma sai dai mutane da yawa ba su yarda ba, suna masu cewa ba a yi wa titunan gyaran da ya kamata ba, sannan ana yawan karkatar da kuɗaɗen gyaran. Masu zanga-zangar dai sun sha alwashin ci gaba da barin shingayen har sai sun ga tabbacin cewa da gaske za a inganta titunan da kuma hanyoyin jiragen ƙasa.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An soma shari'a mafi girma kan zargin cin hanci daga shari'o'i biyar da ake yi wa tsohon firaministan Malaysia a birnin Kuala Lumpur. Najib Razak na fuskantar zarge-zarge iri-iri dangane da karɓar kusan dala miliyan 500 da aka karkata akalarsu daga aljihun gwamnati. Mr. Razak mai shekaru 66 dai ya bayyana a gaban kotun kuma ya musanta dukkan zarge-zargen. Ƙungiyar Taliban ta ce suna dab da cimma yarjejeniya ta ƙarshe da Amurka da za ta kai Amurka ta janye dakarunta daga Afghanistan. Sun ce za su amince cewa ba za su bar ƙasar ta zama wata matattara ta ƙungiyoyin mayaƙa ba. Wannan shine karo na tara da ɓangarorin biyu suka tattauna a ƙasar Qatar da manufar kawo ƙarshen yaƙin na shekaru 18.
Ba a dai shigar da gwamnatin Afghanistan ɗin ba a tattaunawar. An yi wa Oly Ilunga, wanda ya yi murabus daga zama ministan lafiya na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a watan jiya, tambayoyi a wani ɓangare na binciken da ake yi kan yadda aka kashe kuɗaɗen da gwamnati ta ware domin yaƙi da cutar Ebola. Babban lauyan gwamnati ne ya yi masa tambayoyin kafin daga bisani a bari ya fice daga kotun salin alin. To a birnin Geneva an jefa wata ƙuri'ar amincewa da haramta ɗaukowa da kuma sayar da jariran giwaye daga dazukan Afirka domin kaiwa a gidajen kallon namun daji a wasu ƙasashen. Waɗanda suka rattaba hannu kan yarjejeniyar haramta cinikin dabbobi da ke fuskantar ƙarewa su ne suka jefa ƙuri'a bayan kwanaki ana muhawara. Ga dai rahoton Aminu Abdulkadir.
Su ne dabbobi da suka fi ƙasaita. To amma giwayen Afirka na fuskantar ƙarewa daga doron ƙasa. Wani ƙiyasi ya ce 'yan ɗaruruwan dubbai ne suka rage a daji. Don haka daga yanzu za a haramta sayar da jariran giwaye ga gidajen kallon dabbobi na zu a ko'ina cikin duniya. Lokaci yayi, kamar yadda ƙungiyoyin kare dabbobin daji suka ce.
Ka yi tunanin abin da ya faru a lokacin da aka ɗauke matashin ɗan giwa daga iyalinsa a daji aka tura shi zuwa wata ƙasa don rayuwa a wani baƙon yanayi har tsawon rayuwarsa. Galibin mutane a yanzu sun amince cewar hakan bai dace ba.
Galibi, to amma kuma ba kowa ba. Zimbabwe, ƙasar da tafi kowace fitar da giwaye, ta kaɗa ƙuri'ar ƙin amincewa da matakin, hakanan kuma Amurka. Ƙungiyar Tarayyar Turai ce kaɗai ta amince da yammacin rana bayan samun tabbacin cewar za a bar giwaye su rinka yawo daga wannan gidan zu zuwa wancan.
This definitely is a win.
Wannan nasara ce. Sa ido don ƙoƙarin barin giwaye a Afirka a inda suke har yanzu yana nan. Mun ji takaicin cewar akwai sassauci wanda zai iya samar da gibi. Muna kuma buƙatar mu sa ido sosai akan hakan.
Za a bari a sayar da wasu jariran giwayen ne kawai ƙarƙashin wani dalili na musamman, kuma tare da amincewar ƙasashen duniya. Don haka ba hani ne na dindindin ba. To amma an bayyana hakan a matsayin wata muhimmiyar nasara a yaƙi da kare giwayen Afirka.